لله الولي الحميد الغفور الودود ذي العرش المجيد فعال لما يريد. نحمده سبحانه ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، ya ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin manya-manyan al'amura a cikin musulunci da abin da ke ƙara ma bawa daraja shine ƙima ta gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomin da ya maka ya kai bawa. Ni'imomin nan na bayyane da na ɓoye. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya izini cewa idan kuka gode masa zai ƙara muku ni'imarsa, idan kuka butulce masa azabarsa mai tsanani ce. Gode ma Allah, ya ku bayin Allah, ɗan makulli ne na dawwaman ni'ima. Kafirce ma Allah da butulce ma ni'ima dalili ne na gushewan ni'iman nan ga ma'abutanta. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa mumini yana rayuwa ne tsakanin ni'imomi guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya waye gari yana wanda amintacce a gidansa, mai lafiya ga jikinsa, yana da abincin da zai ci ga yininsa ba ga wata ba ko ga shekara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faka annama hizat lahu duniya bi hazafiriha, kamar duk an mallaka mishi duniya, ni'ima duka ta tattara gare sa. Ya cancanta ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima ɗin. To amma yanzu matsalar da muke fuskanta ita ce, kana ganin ma Allah ya baka abinci, ya baka lafiya, ga iyalanka, ga gidanka, amma kana can kana kallon ni'imomin wasu, kana tunanin yaya za a yi ka zan kamar wani. To wannan ya haifan muna rashin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma wannan abu ne mai tsanani, azaba ce mai tsanani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, da yawa daga cikinmu muke rayuwa a cikin ni'ima amma mun rabkana da ita. Ni'imomi daban-daban, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta iyali, an baka lafiya, an baka ‘ya'ya, ga ni'ima ta imani, ga ni'ima ta ruwa waɗannan ka sha, domin ba kai ka samar da su ba. Da a ce ruwa gwamnatin ƙasar ku za ta providing ɗinsu, da kun ta cahe da ku. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya lilwanta su, ka sha ga sunan cikin sauƙi. Ka samu abinci duk da yanayin gada ake ciki dai ana ci. Amma tare da haka nan duk sai mu ga ba a yi muna wanda muka so ba. Wannan yana daga cikin abin da ke haifan ma bawa samun kansa cikin wata rayuwa wadda ta yi wannan muni. Allah ya maka ni'ima ta lafiya, wani yana can multibillionaire ne, ya gwammaci inda zai yi a kwashe duk dukiyar nan a miƙa ta ya samu lafiya. Amma kai kana nan lafiyar kallau, kana ganin me yasa ba kai kuɗi ba. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa wane ya fi ni? Don haka mu gode ma Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kun gode ma Allah zai ƙara muku, idan kuka butulce azabarsa mai tsanani ce. Yana daga cikin butulce ma ni'imomi na Allah ga wannan zamanin namu intisharul israfi wat tabziri fil at'imati wal munasabat. Yawaituwar almubazzaranci da faifayewa da wuce wuri wajen abin da ya shahi bukukuwa. Mutum Allah ya yi masa ni'ima An tashi masa wani buki, sai ya ɗauki dukiya mai yawa a saka wajen bukin nan, a wato nuna akwai, a yi almubazzaranci da abinci, a wulaƙanta shi, a yanke shanu, a yanke tumaki, a yanke awaki, a ci a bar su a sa cikin jijji. Wannan butulci ne ga ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wasu suna can mabukata, suna buƙata, amma nan ga ana almubazzaranci da shi. Allah baya son masu almubazzaranci. Allah maɗaukin sarki ya ce almubazzarai ‘yan uwan shaiɗan ne, shi kuma shaiɗan mai kafirci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce shi. Haka nan yana daga cikin butulce ma ni'imomi na Allah, rashin yin sadaka, rashin hidda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka kana ɗiba kana ba Allah. Domin rance ne kake ba Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka ɗiba sai Allah ya ƙara ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa babu wani yini da za a wayi gari face mala'iku guda biyu suna sauka suna cewa Allahumma a'ɗi munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda ke ciyar da dukiyarsa saboda Allah ka ƙara lilwanta mishi wannan dukiya ta ƙaru. Wa a'ti mumsikan talafa, shi kuma mai kamewa ya riƙe, na hana sarkin rowa, shi kuma ya Allah ka ƙara maƙe shi. Haka wayannan mala'ikun ke, hadisi ne ya tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka rashin bada ɗiba ka taimaka ma waɗanda suke mabukata, to yana cikin butulcin da ka yi ma wannan ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya yi ma. Ko kuma masu kuɗi, dukiyarka ta kai ga nisabi na zakka, wa atu haqqahu yawma hasade, sai zamana cewa ya ɓoye abinsa ya ƙi bayarwa, to za ka bayar a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne yana daga cikin butulce ma ni'imomi na Allah, wato rafkanuwa daga ambaton Allah da halshe da kuma yin aiki. Harshe wannan da Allah maɗaukin sarki ya baka, ya baka ne don ka ambaci ayoyi na Allah, ka karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani zai kuranye maka damuwa da sunu na musamman wannan lokacin. Iza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin fa aqra kitaballahi tanju min alhammi. Idan kana cikin damuwa ko kuncin rayuwa, to karanci Alƙur'ani, za ka kasance a cikin farin ciki. To Allah ya ba mu wannan harshen don mu ce la ilaha illallah. Allah ya ba mu wannan harshe don mu yi zikiri. Allah ya ba mu wannan harshe don mu karanta Alƙur'ani. Wa inna kitaballahi awsaqu shafi'in wa aghna gana'an wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yamallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Wa haythu al-fata yarta'u fi zulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi zirwati al-izz yushtala yunashidu fi irdaihi li habibihi wa ajdir bihi suqlan ilayhim wassala. Fa ya ayyuha al-qari bihi mutamassikan mujillan lahu min kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-qur'anu mufassala alayka biha ma ishta fiha munafisan wa bi nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-ula. In ji Imamu Shatibi yana kan bama Alƙur'ani, duk wanda ya riƙe Alƙur'ani wallahi duniya da lahira baya kunya, duniya da lahira baya talauci, duniya da lahira baya wulaƙanta. Ka bincika ka gani waɗanda an mahardata Alƙur'ani, waɗanda suka riƙe shi, za ka gan su fefes. Ko da bai da kuɗi, Allah zai sa mishi ƙana'a, ya sanya mishi haske na Alƙur'ani, ka gan shi yana walƙiyar da mai kuɗi baya yi. Don haka mu tsare ambaton Allah. Wa rattilil Qur'ana tartila, Mu tsare karatun Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya yi muna muwafaka. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa gode ma ni'ima ta Allah ba da harshe ɗaya ba ce, akwai ta ga zuciya, sai kuma an gode ma Allah a cikin zuciya. Kada ka kama alhamdulillah alhamdulillah a baki, amma can zuciya tana caji da Allah ya bar ni, ya bar ni wulaƙance, ga wasu ma waɗanda ba su kaza ba su kaza, su a can an yi ma kaza. Kada kai na kuturu da an ka ce komi Allah maɗaukakin sarki ya yi daidai ne, ya ce haka ake daidai. Kada ka yi haka nan, kuskure ne. Duk abin da Allah ya yi daidai ne, iyaka kai baka san asirin da a ciki ba. Duk da wani abu kan nema Allah ya hana maka, alhairi ne hana maka shi. Daɗa ka sani ko baka sani ba, tahiya a kwana a tashi zaka gane wannan abin haka ɗin shi ne daidai. Allah babu wanda yake ƙi. Allah ya yi son ka fiye da yadda mahaifiyarka da mahaifinka ke son ka. Don haka duk abin da ya hana ma, so da yawa zai hana ma mutum tafiya, mutum ya damu, amma ƙila motar da za su shiga sai ya ji ta yi haɗari. Allah ya so shi. Don haka mu gane wannan, akwai ƙudurtawa a cikin zuciya na gode ma Allah, akwai da harshe, akwai da gaɓoɓi, yawan sallah, yawan abin da ya shafi azumi da ibadodin da duk ake sadar da zumunta, birrul walidain waɗanda ake da gaɓoɓi, to duk suna cikin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku muminai, gode ma Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin dalilan dawwaman ni'ima. Butulcewa yana daga cikin dalilan da ke sanya bawa ni'imar su ta kurai. Ya kuma soya Allah, ku sanar da ‘ya'yanku yadda suke gode ma Allah tun da wuri-wuri, tun suna ƙanana. Ku sanya musu, ku karantar da su ƙana'a, wadatar zuci a cikin zukatansu tun suna ƙanana. Sa'an nan ku nisanci abin da ya shahi almubazzaranci da ƙaryace-ƙaryace. Mutum ƙarya nan irin ƙarya ta mutum, ƙila albashi ne bai wuce 100,000 ba, ya ce irin wayan nan yanzu ta open and close wanda ake buɗewa a ruhe, ya ce ko ta ƙaƙa sai ya same ta. Wadda za ka samu ta miliyan 1.5, miliyan 1 har sama, ana biya ne 100,000 ga albashi. Kaga ya wuce wuri. Daga nan sannu sannu sai ka same shi ya kaɗa kai ne cikin bala'i. Don haka almubazzaranci da kuma ƙarya, baka kai ga abu baka ce sai ka yi, baka kai ga ka kashe dukiya wadda wani ya kashe wajen aure ne baka ce sai ka irin haka nan, wane wallahi ko ni sai na yi. To duk yana cikin abin da ke sanya waton a nau'i na rashin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi arzita mu da gode ma ni'imomi na Allah. Allah shi cika zukatanmu da ƙana'a. Allah ka cika zukatanmu da ƙana'a, wadatar zuci. Babu abin da an ka jarabi mutanen wannan ƙarni da shi, wannan zamanin da muke ciki, irin rashin wadata ta zuci. Kaga mutum ya mallaki biliyoyi na kuɗi, amma har yanzu yaya za a yi ya ƙara samun wasu biliyoyi? Babu ƙana'a. Mutum inda Allah maɗaukakin sarki ya aje shi ya ce atabo bai tsayawa nan, gaba ya yi, ka kusan ya gamu da wahala. Allah ya aje ka garin Sokoto, ka ce a lalle Abuja zan komawa da zama. Ba a biɗi hitina ba, to haka nan ne. Ko kuma kana nan Sokoto ka ce a'a, kai lalle Saudiya za ka koma da zama, ko Ingila, ko America, Washington DC. Abinda zai saka rayuwa a nan Sokoto yana isa ka a Washington DC. To don haka mu aje kanmu inda Allah maɗaukakin sarki ya aje mu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya shafi gode ma ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi arzita mu da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi sanya ma rayukanmu albarka. Allah shi sanya ma ƙasarmu albarka. Allah shi tsare ƙasarmu daga dukkan wata fitina wadda ta bayyana da wadda ta ɓoyu.
Allah ka yi muna maganin Boko Haram, Allah ka yi muna maganin 'yan kidnapping, Allah ka yi muna maganin Lakurawa, Allah ka yi muna maganin duk abin da ba mu iya yi maka mu magani. Allah, ba mu da wani makami wanda ya wuce roƙonka. Allah, ka kare mu daga dukkan abin da muke jin tsoro. Ya Allah, muna roƙonka dukkan alkhairin da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na roƙe ka. Muna neman ka tsari daga dukkan sharrin da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na neme ka tsari gare sa. Ya Allah, ka kare muna Sakkwato, ka kare muna jihar Sakkwato, ka kare muna Najeriya, ka kare muna gidaddajinmu, ka kare muna matanmu da 'ya'yanmu daga dukkan wani makaruhi. Ya Allah, muna roƙonka aljanna da dukkan abin da ke kusantar da mu ga aljanna ɗin nan. Muna neman ka tsari daga azaba ta wuta da duk wani abu da zai kusantar da mu daga azaba ta wuta. Ya Allah, ka yi muna muwafaƙa. Allah, ka sanya mu rayukan mu albarka. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Faqumu ila salatikum yarhamukumur Rahman. Alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الولي الحميد الغفور الودود ذي العرش المجيد فعال لما يريد. نحمده سبحانه ونشكره ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها المسلمون، إن من أعظم القيم التي جاء بها الإسلام قيمة الشكر لله تعالى على نعمه الظاهرة والباطنة. قال الله عز وجل: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فالشكر هو مفتاح دوام النعم، والكفر بها سبب في زوالها وهلاك أصحابها. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤمن يعيش بين نعمتين عظيمتين. قال صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما هيزت له الدنيا بحذافيرها. رواه الترمذي. أيها الأحبة في الله، كم من نعم نعيشها ونحن عنها غافلون. نعمة الأمن، نعمة الصحة، نعمة الأهل، نعمة الإيمان، نعمة المياه والغذاء، نعمة التيسير في المعاش، وكلها تستحق سجود شكر لله سبحانه وتعالى. وإن من مظاهر كفران النعم في زماننا انتشار الإسراف والتبذير في الأطعمة والمناسبات، ترك الصدقات والزكاة، الغفلة عن شكر الله باللسان والعمل، تضييع الأوقات فيما لا يرضى الله. فاحذروا عباد الله، فاحذروا عباد الله من أن تكون ممن قال الله فيهم: وضرب الله مثلا قرية آمنة قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. أيها المسلمون، إن شكر النعمة لا يكون باللسان فحسب، بل يكون بالقلب اعترافا، وباللسان ثناء، وبالجوارح عملا صالحا، كما قال الله تعالى عن آل داود: اعملوا آل داود شكرا وقليلا من عبادي الشكور. عباد الله، عباد الله، الشكر سبب في دوام النعمة ورفعة المنزلة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها، ويشرب الشربة فيحمده عليها. رواه مسلم. فما بال كثير من الناس لا يشكرون، يشكون من نقص يسير وينسون فضلا كثيرا، يذكرون المصائب وينسون المنن. لو نظر كل منا حوله لرأى أنه غارق في نعم الله من رأسه إلى قدميه. أيها الأحبة، علموا أبناءكم الشكر من الصغر، واغرسوا فيهم قناعة القلب، وابتعدوا عن مظاهر التبذير والمظاهر الكاذبة التي تميت البركة. واعلموا أن شكر النعمة سبب لدوام الأمن في المجتمع، وكفرانها سبب للفوضى والزوال. قال الله تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم، وعد رباني صادق. وقال تعالى: لئن كفرتم إن عذابي لشديد، وعيد مخيف مرعب. اللهم وفقنا لشكر نعمك وحسن عبادتك، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، وارفع راية الحق ودين الحق، واهد شباب الأمة إلى الخير المبين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.